Mai sauraro, Assalamu alaikum, sannunmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa a wani sabon shirin na Ruɗin Zuciya. A shirin da ya gabata dai mun tsaya ne a daidai inda mama take ce masa, "Haba Ahmad, wace magana ce wannan? Ka mai da kanka kamar wani ɗan ƙaramin yaro saboda Allah. Ka ga miƙe ga surukanka can, Allah ya ji ƙan Umar, Allah ya kai haske makwancinsa. A kwana a tashi babu yagun Allah, yau sati 2 da rasuwar Umar, amma mutane ba su daina zuwa ba. Kowa ya ji mutuwarsa sai ya masa addu'a. Kullum su mama suna sintiri gurin Kausar, haka kuma ya kasance babu canji. Yanzu saboda Allah duk ƙoƙarin mutumin nan bai rasu ba," cewar Lantana tana faman zara ido. Kada ki damu, na san me zan yi gaba. Yanzu maganar auren yaron nan nake son in illata. Ni fa yarinyar mu yanzu nake so ya aura, don haka duk shige da ficen da zaka yi wallahi ka tabbatar ka yi. Kawai ya ce yana mai takaici. Alhaji Idris gaba ɗaya ya rasa nutsuwarsa. Surayya tun yana damuwa da abin har ta kaisa tun har ya kaisa tunanin mafita, don yau ma kukan take ta sha, gashi baya so ya barta ta je ta ga halin Kausar da take ciki, don hakan zai haifar mata da abubuwa da dama. Riƙo hannunta yayi sannan ya rungumo ta. Allah ya sani yana son samun nutsuwa da ita, amma rashin kuzarinta ya hana sa. Cikin muryar damuwa ya ce, "Addu'a ita ce take diya, ba kukan nan ba. Sannan ni zan fitar da Kausar ƙasar waje a duba ta. In ya so tunda Mom Laila tana nan na san za ta kula da ita, ko yaya kika gani?" Murmushi da ya suɓuce mata ne ya saka zuciyarsa ta yi sanyi, farin ciki ya gani cikin fuskarta. "Ina son ka mijina, na gode. To bari na yi wa baba magana." Cikin ƙara faranta mata ya ce, "Na yi masa magana, ashe tana ma da passport, na karɓa, yanzu mu jira biza kawai. Allah ya biya ka da aljannatul firdausi." Alhaji Maƙoci da kansa ya samu baba akan ya kula da ƙanin nan nasa dan bai yarda da shi ba. Da farko baba ya so ya ji dalili, daga baya sai kawai ya gaya masa ana zargin shi ne ya zuba masa guba a cikin abinci. Hakan ya sa baba nazari, sannan kuma ya ce insha Allah, duk da bai ji daɗin maganar maƙocin nasa ba da ya yi akan ɗan uwan nasa. "Amma baba, ni fa ina da kuɗin da za a kai ta ta ga likita, kuma ga kuɗin mijinta." "Banda abinka Ahmad, ai mijin yayarta ne, kuma kaga uban gidan marigayi, kuma ya ce ƙanin mai martaba da matarsa yana can inda sarki da kansa ya ce a can za ta na ganin likitan. Ai kaga za ta samu kulawa." Shiru yayi, zuciyarsa tana masa zafi dan bai so hakan ba. Gashi yarinyar nan Nafisa ma ta matsa masa da sai ta yi dina, shi wallahi ba ma dama a fasa auren, amma ya san halin baba, hakan ya sa yayi shiru. Haka suka shirya da komai na tafiya ranar. Lantana kamar ta mutu. Iro kan bar musu gidan yayi dan zai iya kunna wa gidan wuta saboda hassada da baƙin ciki. Tunda aka sallame ta daga asibiti bata magana, haka idonta bai daina zubar da hawaye ba. Kunna mata Tunda aka sallame ta daga asibiti bata magana, haka idonta bai daina zub da hawaye ba. Kunnenta ma ba ji take yi sosai ba. Ga wani azababben ciwon nono da ke damunta, an yi dabara har an gaji, amma Umar Arif su mama ne suke yi masa yaƙini ya ƙi karɓa. Ahmad da ya shigo ne ya ɗauke shi yana masa wasa. Wayarta ce sai ƙara inda ya ga sunan Nafisa, ɗauka yana sallama ya ƙara a kunnensa. "Amma dai ka ce min zaka zo shine baka zo ba. Me isa kake wulaƙanta ni? Ko dan kaga ina son ka ne? Kuma ka mi tsare-tsaren bikin namu dan Allah." Cikin ƙarfaffar murya ya ce, "Na ji, zan zo ko? Yawwa mijina," ta faɗa da siririyar muryarta tana kuɓuce mata. Ƙasar London. Yanayin rayuwata ya canza, na zama abin tausayi, yaro na ma ya zama abin tausayi. Kukan da nake yi a koda yaushe yasa na samu rashin ƙarfi a ido. A wani ɓangaren bana gane me duniya take ciki, wannan wace kalar jarabawa ce? Ya Allah shine lafazi mafi daɗi da nake iya ambata. Shin da gaske mijina ya rasu ko kuma har yanzu mafarki nake yi? Mafarkin da bana tunani a duniya nake, yanzu ma ina gani a wata duniyar wacce farar mutane da nake gani a koda yaushe ya tabbatar min da aljanu ne ko kuma mutuwa na yi. Ga wata mata da ke ta ɗawainiya da ita da ɗiyarta da mijinta. Tabbas suna ƙoƙari ganin sun kyautata min, hakan yasa zuciyata ta fara nutsuwa da kulawarsu, don ina ganin ba za su cuce ni ba. Sautin mutane daga farfajiya ne ya saka ni rufe idona, sannan na toshe kunnuwana ina rusa uban ihu da ban san lokacin da nake aikata hakan ba. Ƙarasowar dattijuwan ne daidai da faɗuwar Kausar, inda ta saki jaririnta yana kuka.
Laila da shigowarta kenan ta yi saurin ɗaukarsa tana jijjiga shi. Idonta na zub da hawaye ta kalli momin da ke rungume da Kausar a jikinta ta ce, "Mom, please, doctor." Ba ta ƙarasa ba muryarta ta saƙale, kuka ya ci ƙarfinta. A lokacin ita ma momi ta ɗago kanta da idanuwanta da ke cike da hawaye. Wannan shine lokaci na farko da taɓa ganin Laila a cikin irin wannan hali. Ita ko daddy ɗinta ke kwance ba za ka taɓa ganin ta ta yi hawaye ba, ko kuma Lailan ma tana jin irin feeling ɗin da take ji ne. Ƙara ɗago fuskarta ta yi tana kallon fuskar Kausar da ta yi fayau. Momi ce ta ƙara ɗago kanta ta ce, "Get my phone, Laila." "Okay, Mom," ta faɗa tana jijjiga Arif a hannunta tana masa wasa. She love this boy, ta rasa dalilin, ji take kamar a ce na momi ɗinta ne. Tana dawowa ta ga su momi har sun fita. Buɗe mota ta yi, momi ta kwantar da Kausar sannan ta shiga. Kallon ɗiyar tata ta yi ta ce, "Come in, Laila, let's go." "No, Mommy, please, I will take good care of Arif. Safe journey and I wish sister quick recovery." "Are you sure you can do it, Laila?" "Sure, Mom." "God bless you. Please make sure you for the dishes." "Okay, Mom. Okay, Mommy." Tunda Mommy ta ɗauki hanya bata tsaya a ko ina ba sai babban asibitin da suka fara zuwa. Tana zaune ta danna wasu lambobi sai ga wata mata, kana ganin ta kasan nurse ce. Bayan wani namiji na biye da ita, gaishe ta suka yi sannan aka ɗauki Kausar zuwa ɓangaren marasa lafiyar ƙwaƙwalwa. Kusan awa ɗaya ana ci gaba da gwaje-gwaje. Dr. Sayid ne ya fito ya nufi ofis ɗin, a can ya bar Momi. "How is she feeling, doctor?" "Madam, we can see anything apart from yesterday test. I think your daughter is okay." Dagowa Momi ta yi tana kallon sa da mamaki. "I am sure of what I am saying, madam. Kausar is not sick, it's just depression." Cikin ƙara mamaki ta ce, "But doctor, ba ta magana, ba ta sauraron mu fa." "Yes, akwai cutar damuwa ko kuma firgita wanda larura ne irin na masu irin mai matuƙar hatsari. Wani daga nan yana rasa ma hankalinsa, wani kuma har mutuwa. Amma mun duba sosai, ba ta da matsalar ƙwaƙwalwa. And kuma ƙannenta is normal. A rashin maganarta yana da alama da firgita ko kuma in ce miki damuwa. Idonta ne kaɗai yake da matsala. Shi ma ga magunguna zan bata, sai a kiyaye yawan kukan da take yi. Sannan please ki bata kulawa da nuna mata soyayya, hakan zai sa ta saki jiki sosai kuma za ta ƙara warwarewa. Idan babu damuwa zan dinga zuwa gida duba ta." Hawayen fuskarta ta goge ta ce, "Okay doctor, thank you." Tana fita directly ta je ta biya kuɗin komai sannan ta fara neman lambar wayan Alhaji Idris nan ta gaya masa duk abin da ke wakana, sannan ta ce masa tana son sanin tarihin yarinyar nan. Ya ji daɗin tambayar, don haka sai ya ce mata, "Ranki ya daɗe, marayu ne, daga ita sai matata Surayya. Iyayen suka haifa, mahaifinsu ya mutu, mahaifiyarsu kuma Allah kaɗai ya san inda take." Jikinta ne ta ji ya ƙara saki sai ta ce, "Su ma a Najeriya suke ne?" "Eh, ranki ya daɗe, amma kuma dan Allah ka gaya min wace ce matarka, ta ya kuka haɗu?" Daɗi ya ji sosai a cikin ransa don tabbas yana ji a jikinsa wannan ce innar su Kausar da Surayya, shi yasa yayi wannan tunanin kai Kausar gurinta. Don haka ya shiga labarta mata, bai ƙarasa ba ta sa kuka tana riƙe kanta, wanda ya sa likitoci suka nufo ta suna mata tambayar lafiya take kuka kuwa. Surayya da Kausar yarana ne, kai ne Alhaji da bata ƙarasa ba ta zube a gurin. Nurse ne suka ɗauke ta zuwa wani ɗakin sannan suka kira mijinta wanda ya sanar musu gashi nan zuwa. Wata hamdala Alhaji Idris ya yi sannan ya shiga neman lambar wayar babban mutum. Shi ma cikin damuwa ya ɗaga yana faɗin, "Bandir, Bandir." Dariya da hamdala Alhaji Idris yayi ya ce, "Ranka ya daɗe, matarka fa surukata ce." Gabansa ne faɗi ya ce, "Sarkin gobe, kamar yaya?" Nan ya labarta masa duk yadda suka yi, amma kuma kukan da ta fashe da shi ne ban san yaya ba. "Alhamdulillah, alhamdulillah, na gode, na gode Bandir, addu'ar mu ta karɓu," ya faɗa yana fakin motarsa sannan ya kashe wayarsa ya shiga asibitin. Directly ɗakin da aka nuna masa ya shiga. Shashsheƙan kukan da take yi ne ya saka shi saurin ƙarasowa yana rungumar ta. "Habibti, ba na hana ki wannan tunanin ba," ya faɗa yana ƙara kallon fuskarta. Kukan da take yi ne ya ƙara sauti. Tana faɗin, "She is my daughter, ita ɗin ɗiyata ce, ɗiyata ce dear, wallahi Kausar ɗiyata ce. Daman tunda na ganta jikina yake bani tabbas wannan yarinyar muna da kusanci da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya Allah," ta faɗa tana ƙara fashewa da kuka. Murmushi ya ce, "Stop the crying, dear, wannan godiya zaki ga Allah Ba kuka ba, wannan ranar muke jira yau tsawon shekaru nawa. Miƙewa ta yi ta fita tana mai dafa kanta da ke mata wani irin ciwo. A hankali nake buɗe ido na, nauyin da kaina ya min ne tabbatar min da alamun ciwo yake yi. Wani yam yam na shiga gani, tabbas ƙwaƙwalwa ta fara dawo min daidai. Buɗe ido na yayi daidai da kallon ƙarin ruwan da ke hannuna. Wani kuka na saki da ni kaina tausayin kaina nake ji. Matar da nake gani kwana biyu ita ce yanzu ma ta ƙara shigowa, amma kana kallon ta kasan kuka ta sha da alamu, kuma ita damuwa ne da ɗawainiya da ita da ke ɗawainiya da ita. Wani magidanci ne da suke ƙoƙarin ƙarasowa. A hankali na saki kukan da ban sani ba ina faɗin, "Wayyo yayana, ya Allah mijina, innata, ya Allah ka sa ni ma in mutu in huta." A ɗan firgice ga matan ta nufo gadona, tsugunawa ta yi tana kama hannuna. Kuka ita ma ta shiga yi wanda ban san ita dalilin nata ba. Sautin muryarta ce ta ƙara katse min kunnuwana. "Kausar ɗita, ki daina wannan addu'ar, kin ji? Ni ce innarki, dan Allah kada ki sa damuwa da za ta saka ki da za ki saki ɗan adam da ta tafi a shekaru." Kamar almara haka ta jiyo sautinta cikin nauyin baki wanda ni kaina da na faɗa fara ƙoƙarin buɗe shi, sai na ji wari da hamamin da yake sakamakon rashin magana ta da cin abinci na na wasu satikai. "Inna," na faɗa, ban san na faɗa ba sai wannan dattijon da ke kusa da ita ya ƙaraso ya ɗago ni cikin murna harafin da na yi ya ce, "Innarki ce Kausar, ita ce mahaifiyarku." Ban san sanda na ja hannunta na sauko ba. Na faɗa jikinta, wani gigitaccen kuka na ƙara saki wanda sai ka tausaya min. Ita ma kuka take yi. "Inna, ina kika shiga? Inna, kika bar mu kika shiga? Inna." Kuka take yi. "Kika bar mu kika shiga." Kuka da inna take yi ne yasa babban mutum riƙo hannunta yana faɗin, "Kin san condition ɗinki, ku bar kukan nan ku tashi mu tafi gida." "Inna ta, yayan birni ya tafi ya bar ni." Ta ƙara rusa kukan da sai da inna ta ƙara goge hawayenta sannan ta ce, "Allah yana jaraban bawa a san da ya so, Kausar. Shi ɗaya yake da rayuwa kuma yake da mutuwa, ki masa addu'a kin ji?" Ta faɗa tana riƙo hannunta zuwa harabar asibitin. Dr. Sayid da ke gefe yana kallon su gaba ɗaya, shi Kausar ta tafi da shi. Haka Daddy ya ja mota suka yi gida inda aka ba da momin a nan. Gwara ni a nan, gwara ni an san ina wa iyayen, tunda kika yi aure ban taɓa ji an ce an zo a ga babarki ba ko babanki ba. Haba, kin bi kin hana ni sakar da mijina, ina dalili?" Cewar Habiba tana tsaye. "Na yi kissan, na yi munafurcin, amma duk kin sake ni. Uban menene kika fi ni da shi? Ko kyau? Aikin banza, farin hofi. Ki kalle ki da kyau gani, mai asali, yar gidan tarbiyya, ba ragowan titi ba, karuwa ba. Wa ya sani ma ko yaran Idris ɗin ba nashi ba ne ba." Tana ƙoƙarin riƙo wuyan Surayya tana huci, "Banza, karuwa banza, wofi kawai." Marin da ya sauka akan fuskanta ne yasa ta saurin zabura tana ja da baya tana kallon mai marin nata. Ƙara zabura tayi tana mamakin yaushe ya shigo. Sautin kukan Surayya ke tashi a hankali. Allah sarki, tana zaune rungume da ɗiyarta da ita ma kuka take. Kallon su yayi ya ɗauke kansa sannan ya ce, "Habiba, na sake ki saki ɗaya." Sannan ya hau samansa, zuciyarsa na mai masa raɗaɗi. Daman mata suna sauyawa lokaci ɗaya ne? Tabbas ta canza ita ɗin. Dan jiya ma ya kama ta tana barbaɗa masa magani a cikin abinci, sannan ya ga layar da ta saka gefen kanta wanda ya tabbatar masa magani ce da Habiba ke yi cikin mata wanda ba su yarda da Allah ba. Amma kuma ya ga abin nata gaba yake yi. Cikin firgici kalmar da taɓa tunani ba ta jiyo, gaba ɗaya hankalinta ya tashi, ta fara kuka sosai tana faɗin, "Ranka ya daɗe, wallahi sharrin shaiɗan ne." Ko sauraron ta bai yi ba ya banko ƙofarsa. Ita ma Surai jikinta sanyi yayi, kallon ta tayi ta tashi bata ce komai ba ta haye saman ɗakin ta tura. Riƙe hannunta ƴar ta ta shiga yi samunsa ta yi ta zaune, ransa ya ɓaci dan ƙafarsa ɗaya yake ta jijjigawa yana faman ambaton Allah. A hankali ta zauna kusa da shi tace, "Ban ga laifin abin da ta faɗa ba tunda ba ƙarya ta faɗa ba, amma hukuncin nan naka yayi tsauri. Dan Allah, dan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, ka taimaka ka yi haƙuri ka janye. Ta yi haka ne saboda kishin mijinta, ba don komai ba. Ban san laifi na gare ta ba, amma tabbas kishi ke damunta. Ni ba ma wannan ne ke damuna ba, wallahi wannan baƙin tambarin da na yi wa kaina, ruɗin da na saka wa zuciyata shine damuwata. Haka zuri'ata Tashi su ji mummunan labarin nan, ta faɗa tana fashewa da kuka. Rungume ta yayi ce, kowannen mu da tasa ƙaddarar, ki daina kuka kin ji matar kirki? Babu ɗiyar da ba za ta yi alfahari da uwa irin ki ba, kamar yadda babu wanda ya isa ya goge wani ƙaddararsa. Maganar Habiba kar ki sake yi min, shine abin da na faɗa. Dan Allah ka yi haƙuri ka yafe mata, na san kalar zuciyarka. Miƙewa ya ce, ki shirya, gobe da asubahi za mu yi tafiya. Shine furucinsa ya shiga banɗaki. Mai sauraro, a nan za mu dasa aya, sai wani shirin idan Allah ya kai rai.